Madina tana da abubuwa guda 13 da ya kamata duk wanda ya je Madina ya tuna wannan. Na farko dai akwai manzon Allah a ciki. Mafi daraja shine ka je garin masoyinka. Ka sauka a garin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nan. Annabi sai ya ce almadinatu khairul lahum law kanu ya'lamun. Yace Madina ta fi musu alheri da sun sani, da kowa ya tashi ya tafi Madina. Babu wani gari da annabi ya kwadaita aje a zauna a cikinsa kamar Madina. Almadinatu khairul lahum law kanu ya'lamun. Sannan Madina, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kamar zuga zigi ce, tana fitar da gurbatattu. Duk gurbatacce baya jin daɗi, baya farin ciki, baya jin annashuwa ya shiga Madina, yana ƙoƙarin fita ne. Yace wanda duk ya samu iko ya mutu a Madina, ya mutu a Madina, domin ni zan zama mai ceto kuma mai ba da shaida akan duk wanda ya mutu a Madina. Sannan ya ce ba wanda Allah zai jarabce shi da wani ciwo ko ta larura yana cikin Madina yayi. Madina tana da abubuwa guda 13 da ya kamata duk wanda ya je Madina ya tuna wannan. Na farko dai akwai manzon Allah a ciki. Mafi daraja shine ka je garin masoyinka. Ka sauka a garin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nan. Annabi sai ya ce almadinatu khairul lahum law kanu ya'lamun. Yace Madina ta fi musu alheri da sun sani, da kowa ya tashi ya tafi Madina. Babu wani gari da annabi ya kwadaita aje a zauna a cikinsa kamar Madina. Almadinatu khairul lahum law kanu ya'lamun. Sannan Madina, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kamar zuga zigi ce, tana fitar da gurbatattu. Duk gurbatacce baya jin daɗi, baya farin ciki, baya jin annashuwa ya shiga Madina, yana ƙoƙarin fita ne. Yace wanda duk ya samu iko ya mutu a Madina, ya mutu a Madina, domin ni zan zama mai ceto kuma mai ba da shaida akan duk wanda ya mutu a Madina. Sannan ya ce ba wanda Allah zai jarabce shi da wani ciwo ko ta larura yana cikin Madina yayi. Madina tana da abubuwa guda 13 da ya kamata duk wanda ya je Madina ya tuna wannan. Na farko dai akwai manzon Allah a ciki. Mafi daraja shine ka je garin masoyinka. Ka sauka a garin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nan. Annabi sai ya ce almadinatu khairul lahum law kanu ya'lamun. Yace Madina ta fi musu alheri da sun sani, da kowa ya tashi ya tafi Madina. Babu wani gari da annabi ya kwadaita aje a zauna a cikinsa kamar Madina. Almadinatu khairul lahum law kanu ya'lamun. Sannan Madina, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kamar zuga zigi ce, tana fitar da gurbatattu. Duk gurbatacce baya jin daɗi, baya farin ciki, baya jin annashuwa ya shiga Madina, yana ƙoƙarin fita ne. Yace wanda duk ya samu iko ya mutu a Madina, ya mutu a Madina, domin ni zan zama mai ceto kuma mai ba da shaida akan duk wanda ya mutu a Madina. Sannan ya ce ba wanda Allah zai jarabce shi da wani ciwo ko ta larura yana cikin Madina yayi. Madina tana da abubuwa guda 13 da ya kamata duk wanda ya je Madina ya tuna wannan. Na farko dai akwai manzon Allah a ciki. Mafi daraja shine ka je garin masoyinka. Ka sauka a garin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nan. Annabi sai ya ce almadinatu khairul lahum law kanu ya'lamun. Yace Madina ta fi musu alheri da sun sani, da kowa ya tashi ya tafi Madina. Babu wani gari da annabi ya kwadaita aje a zauna a cikinsa kamar Madina. Almadinatu khairul lahum law kanu ya'lamun. Sannan Madina, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kamar zuga zigi ce, tana fitar da gurbatattu. Duk gurbatacce baya jin daɗi, baya farin ciki, baya jin annashuwa ya shiga Madina, yana ƙoƙarin fita ne. Yace wanda duk ya samu iko ya mutu a Madina, ya mutu a Madina, domin ni zan zama mai ceto kuma mai ba da shaida akan duk wanda ya mutu a Madina. Sannan ya ce ba wanda Allah zai jarabce shi da wani ciwo ko ta larura yana cikin Madina yayi. Madina tana da abubuwa guda 13 da ya kamata duk wanda ya je Madina ya tuna wannan. Na farko dai akwai manzon Allah a ciki. Mafi daraja shine ka je garin masoyinka. Ka sauka a garin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nan. Annabi sai ya ce almadinatu khairul lahum law kanu ya'lamun. Yace Madina ta fi musu alheri da sun sani, da kowa ya tashi ya tafi Madina. Babu wani gari da annabi ya kwadaita aje a zauna a cikinsa kamar Madina. Almadinatu khairul lahum law kanu ya'lamun. Sannan Madina, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kamar zuga zigi ce, tana fitar da gurbatattu. Duk gurbatacce baya jin daɗi, baya farin ciki, baya jin annashuwa ya shiga Madina, yana ƙoƙarin fita ne. Yace wanda duk ya samu iko ya mutu a Madina, ya mutu a Madina, domin ni zan zama mai ceto kuma mai ba da shaida akan duk wanda ya mutu a Madina. Sannan ya ce ba wanda Allah zai jarabce shi da wani ciwo ko ta larura yana cikin Madina yayi.